Kana Allahu fi hajatihi, shi kuma Allah zai kasance cikin biyan bukatarsa. Duk wanda ya kasance wajen taimakon dan uwansa musulmi dan bukatarsa ta biya, to shi Allah ya alkawali shi ma zai taimake shi, zai kasance cikin bukatunsa. In kaga musulmi na cikin damuwa, tashin hankali, yana buƙatar wani abu, in kana da iko i masa. Dan uwa ya zo yana buƙatar ramce, ya shiga cikin wani yanayi na damuwa ko tashin hankali, kana da dama ka basa, ka taimaka mishi. Kai ma Allah maɗaukakin sarki zai kasance cikin biyan bukatocinka. Kowa na da buƙata zuwa ga Allah, kowa yana da buƙata ga Allah. Babu mutumin da zai cewa bai buƙata ga Allah maɗaukakin sarki, babu shi. Kai hatta mutane yan uwanka, duk kuɗinka, duk matsayinka, sai ka buƙaci mutane. Shi yasa ai suke cewa kowa an mutum mutane ne a shi, ko kai awwa sai ka buƙaci mutane, ko kai wane ne. In shugabanci ne, suwa zaka shugabanci? Mutane ne zaka shugabanta. In mulki ne, suwa ne zaka mulka? Mutane ne zaka mulka. In kuɗi gare ka, suwa za su yi ma hidima? Mutane ne za su yi ma hidima. Dole sai ka buƙaci mutane. To shine annabi ke cewa man kana fi hajati akhihi, duk wanda ya kasance wajen biyan buƙatar, cikin buƙatar dan uwansa, kana Allahu fi hajatihi, Allah shi ma zai kasance cikin buƙatarsa. Aw fi musibatin, ko wata musiba min masa'ibid duniya, ya fada cikin wata masiha da tashin hankali, yana cikin wani kunci da damuwa, sai ka taimaka masa, kai ma ka yaye mai. Kaga wani bawan Allah an koro shi daga gidan haya, bai da kuɗin biya, sai ka taimaka mai, wani amshi da Allah ka taiko ma, da shi da iyalin shi suna cikin tashin hankali. Kaga yana cikin kunci da damuwa. To kai ma ranar tashin kiyama, kuntutuka da ake fuskanta ko da za a fuskanta a ranar tashin kiyama, Allah zai yaye masu. Wannan alkawali ne fa da Allah ya yi. Wa man satara musliman, duk wanda ya sitirce musulmi, wanda ya sitirce musulmi, ya ga musulmi ya aikata wani abu da bai dace ba a ɓoye, sai kai ka gani, idan ka ganin ma wannan abin da ya aikata, to sai ka sitirce shi, baka so ka bayyana ma jama'a ba. Ai musulmi ne ya zo ya saba ma Ubangiji a ɓoye, sai kai ka zo ka iska wannan sabon da yake yi, ko yana wani abu mummunan abu amma a ɓoye yake yin sa, sai kai ka zo ka gani, to sai kai shiru. To wannan shiru da ka yi, wannan sitirce shin da ka yi, kai ma Allah zai sitirce ka ranar tashin kiyama. Ba mamaki kai ma kana nan kana wani aiki da babu wanda ya sani. Ba mamaki kai ma kana nan kana wasu abubuwa ana mutunta ka, da za a bayyana wannan abin da kake aikatawa a idanun jama'a, za ka kubiyata, kuma mutane ba za su daina ganin ka da kima ba. To sai ka samu wani ya aikata abin da bai dace ba, amma a asirce yi shi, to sai ka yi shiru, kaka bayyana ma jama'a. Abu na farko da za ka yi shine ka yi mishi nasiha. Ka yi mishi mi? Ka yi mishi nasiha, ka yi mishi wa'azi. Wala ya'ni hadha an yaskuta an ma'asiya, ba ana nufin wai in kaga mutum ya abu sabon Allah ba kai shiru. A'a, in kana da dama kai mishi wa'azi. Wane, abun nan da kake yi bai dace ba, na kama ka kayi kaza, na ga kayi kaza, irin ku masu mutumci, mutanen ku na mutane na ganin ku da kima, bai kamata a ce kai ne aka ganka kana wannan abun ba. Mu ji tsoron Allah, ka daina wannan abun da kake yi. Kaga zai samu natsuwa, kuma insha Allah in dai Allah na nufin sa da shiriya, zai shiryu. To ba ana nufin in ka gan shi sabon Allah ba kai shiru ka ƙyale, duk da an ce ka sitirce shi. A'a, in kana iya yi mishi wa'azi, kai mishi wa'azi. Ko in ba za ka iya ba, ka nemi wani wanda yana jin nauyinsa, amma da nufin kai dan a yi masa nasiha ne, ba dan ka tona masa asiri ba.